Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari a lokacin da ya sauka a babban birnin Maiduguri don ƙaddamar da wasu ayyuka wanda gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya aiwatar. Cikin ayyukan da shugaban ƙasar Najeriya ya buɗe akwai makaranta, tagwayen titi da kuma gadar sama. Kazalika shugaban ƙasar Najeriya dai ya buɗe wata cibiya da ake kira Distance Learning a Turanci, wanda babban ɗan kasuwa Alhaji Muhammadu Indimi ya samar da shi a cikin jami'ar Maiduguri saboda jama'a su amfana wajen samun ilimi a wannan cibiya. Wannan gada da shugaban ƙasar Najeriya ya ƙaddamar da shi a birnin Maiduguri dai ita ce gada mafi girma a yankin Arewa maso gabashin Najeriya, sannan gada ce da aka ƙayatar da ita da zane-zane da ke nuna tarihi na jihar Bornon Najeriya. To koya jama'a suke ganin tasirin wannan gada?
Dalilin da ya sa aka yi wannan saboda cunkoso ya yi yawa, go slow ya yi yawa. In mutum ya zo zai wuce ta nan, misali in aka kai ƙarfe 4 zuwa 5 ɗin nan, sai mutum ya yi mangariba bai isa gida ba. To muna shan wahala wajen go slow, shi yasa ya zo ya yi mana wannan aikin. Kuma tun da aka yi wannan aikin, insha Allah ba wani zancen go slow.
Saboda cunkoso da ake mana ne yanzu, kuma in Allah ya ba go slow. Ya yi mana kyau sosai inda ake yi muna ja wani gari fulawa fulawa ba, kuma ya zo cikin Maiduguri cikin kifin nan muna farin ciki.
Gaskiya akwai cunkoso fiye da yadda ana tsammani, akwai cunkoso, amma yanzu kan alhamdulillah saboda an rage cunkoso.
Wannan design na wannan flyover, gaskiya zan ɗan iya yin prouding kaɗan, zan ce a duk Najeriya wannan flyover a duk Najeriya shi kaɗai ne wanda muke da shi irin wannan flyover. Flyover akan flyover, ba wai underground ba.
A ziyarar da ya kai fadar Mai Martaba Shehun Borno, shugaban ƙasar Najeriya ya ce za su ci gaba da iyakar ƙoƙarinsu a 'yan watanni 17 da suka rage musu don tabbatar da cewa an sama wa al'umma abubuwan more rayuwa tare kuma da inganta tsaro.
Is rehabilitated and built so that whoever comes would have no cause to complain about our performances.
Husaina Muhammad daga Maiduguri a Najeriya.